Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda AK ya rarrashi Mamma akan zuwan su Maroko, inda ita kuma fara ya ja mata kunne akan kar ya ji ta ce za ta bi Mamma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sai da ya tsaya ya sallah azahar a hanya sannan ya ƙarasa gidan. Tun daga falon farko yake jiyo dariyar Siminal da Jamal. Ya ɗan yi shiru na wasu sakanni a wajen, amma bai ji muryar Zinnira ba ko sau ɗaya. Hirar tasu kuma duk ta makaranta ce. Nawaf na ba su labarin makarantarsu ta Toki shi ma. Kamar zai nufi can, sai kuma ya fasa, ya ɗauki hanyar ɓangaren shi. Khalifa da ke zaune yana kallon talabishin a falon nashi ya ɗago yana amsa mishi sallamar da ya yi. Cikin falon ya ƙaraso yana faɗin, "I'm sorry bestie, na barka jira ko?" "No, ba damuwa yayanmu, ni ma ban wani jima da zuwa ba, sai da na biya ta asibiti. Na gode," ya ce mishi yana nufar hanyar bedroom ɗin shi. Kusan mintuna 10 sai gashi ya fito sanye da ƙananan kaya, da alama waɗancan ɗin sun dame shi. Yana zama Khalifa ya miƙe ya buɗe firij ya ɗauko mishi ruwa. "Na gode bestie." Murmushi Khalifa ya kawai ya koma wajen da yake ya sake zama. Sai da yake sha ruwa sosai dan kishirwa yake ji dama. Kofin ya ajiye yana gyara zamansa a kafa ɗaya kan ɗaya. Ya koma serious sosai. "Khalifa, akan maganar da muka faro ne ranar nan. Ina son ka amsa min wasu tambayoyi." "Ok yayan mu, kai min, in har na sani zan baka amsa insha Allah." Kansa ya jinjina mishi da kai hannu ya ɗan shafo sajen shi zuwa gemu. "Yanzu idan na ce kai mun bayani akan dashen ciki gaba ɗayansa, zaka iya?" "Zan iya yayan mu, sai dai zai ci mana lokaci matuƙa. Kai kuma na san baka son a cinye maka lokutanka." Sassanyen murmushi yayi ya ɗan ɗauke kansa daga Khalifa ɗin. "Ai wannan ni ne na bashi lokacin da kaina, sai dai kuma bashi kawai mu je ga tambayoyin da za su wadatar insha Allah." "Ok mu, ina sauraron ka." Ɗan jim yayi na wani ɗan lokacin kamar mai nazari kafin ya duba Khalifa da kyau. "Ba ni bayani takaitacce yanda za a iya dashen ciki." Zama sosai Khalifa ya gyara da nutsuwa. "Abin da kake magana ana na dashen ciki yayan mu, ana ɗaukar maniyin namiji ne a tace, a ɗauki sperm, sai a haɗa da ƙwan mace. Shi ƙwan mace sai an shirya ake ɗaukan shi ma. An ba da magunguna kafin a yi hakan. Sannan ba haka kawai ake ɗauka ba, sai an duba lokacin da matar take wani yanayi, ma'ana ƙwan ya yi girma, sai a yi amfani da na'urar scanning a ɗauka. Ta mara ake ɗauka ba ta gaba ba, sai a haɗa a laboratory. Idan an yi sa'a an samu fertilization ɗin, sai a ɗauki abin da ake so kamar guda biyu, sai a sa a mahaifar matar. Wannan kuma ta gabanta za a saka, sai a jira a gani idan dashen ya kama. Idan ban manta ba kuma na fahimci tambayar ka, wannan ita ce amsar." Sosai yake ɗan jinjina kansa yana taunar bakinsa na ƙasa. A hankali ya ce to kuma sai kuma can ya ce, "Ok, na gode. Next, za a iya ɗaukan sperm daga wata ƙasa a kawo wata ƙasa ba tare da ya lalace ba? Misali kamar daga London zuwa Nigeria?" "Ito ya mu, za a iya ɗauka a kai wani gurin ma, amma gaskiya yana da matuƙar wahala saboda sai an sa shi a ma'adani na musamman domin kar ya lalace. Ba kowane likita ba ne ma zai iya maka wannan juriyar kai tsaye gaskiya." "Lallai kam, to amma za a iya ɗaukar sperm ɗin namiji ba da sanin shi ba a je a aikata dashen?" "Yawan mu, idan na fahimce ka, kamar a ce matarsa ta ɗauka a ɓoye ba da sanin shi ba. Dan ko likita sai dai ya saka a kawo, ba wai ya ɗiba kai tsaye ba, tunda ba kamar jini ba ne ko fitsari da sauransu." "Good, haka nake nufi. Gaskiya mu kamar ba zai ba, saboda idan za a yi irin wannan abun, shi namiji shine zai ba da nashi a kwalba ta musamman a tace sannan a yi. Ba zai yiwu a yi irin wannan kuskuren ba. Kamar yadda na faɗa maka, sai an shirya ake ɗaukan ƙwan mace, sannan a kwalba ake haɗawa, sai ya haɗu sannan za a ɗauka a dasa a mahaifar macen.
Sai dai a saka shi ya ba da kansa ta wata sigar ba tare da shi ma ya san me za a yi ba. Ɗan jim yake yana tunani da ƙiyasta shekarun Zinnira a ransa kafin ya duba Khalifa ɗin. Kenan za a iya yi ma yarinya 'yar shekara 14 dashen cikin? Iyayenmu za a iya yi. Sai dai kamar yadda na faɗa maka, kafin a yi sai an shirya, ma'ana akwai lokaci da ake yin shi. Sai an duba yanayin ita matar. Saboda haka kuma sai an duba idan bata fara period ba. Saboda haka idan bata fara al'ada ba, ba zai yi wuya ba, idan ko ta fara zai iya yin wuya. Akwai ta hanyar da likitoci kuke iya gane ɗan da aka yi da shi? A iya sani na babu yanda za a iya gane da shi ne. Ban dai sani ba ko ga wasu manyan likitocin da suka fi ni ƙwarewa. Ka san har yanzu ni ɗalibi ne. Ɗan murmushi yake yana sake gyara zamansa. A nawa tunanin idan har dashen ciki aka yi ma yarinya ya kuma kasance CS aka yi mata, bata haihu da kanta ba kenan. Kenan za ta iya ci gaba da kasancewa cikakkiyar mace da zai iya ba da dukkan amsoshi ko hujja a kanta, tunda babu wani dalili da zai iya gusar mata da budurci. Murmushi ne ya ɗan subuce ma Khalifa, dan sai yanzu ya fahimci dai yayin nasu yana magana ne kamar akan Zinnira. Ya dai ki fitowa fili ne. Zama ya ƙara gyarawa da kyau yana faɗin, ito yayanmu, idan dai mace ta haihu ai babu zancen kuma budurci, domin ya ƙare, haka nake gani. Sai dai kuma da kace idan ya kasance an mata CS ne, saboda shi fa wannan budurci ba kowace mace ce take da shi ba. Hasali ma idan mace ta manyanta abin yana raguwa. Sannan tsalle-tsalle da irin hawa doki ko keke duk yana sawa a rasa shi. Haka kuma ko da mace tana da shi, bai zama dole a ganta ta zubar da jini ba lokacin kasancewarta da namiji. Shi yasa yanzu duk ake hana abubuwa irin na sa al'ada wanda akan yi, saboda wannan sai ya sa a yi wa mace sharri ana cewa bata kawo mutuncinta gidan miji ba. Amma ba hakan yana nufin mace ta rasa mutuncinta ba, dan dole a kira ta da budurwa tunda ba taɓa kasancewa da namiji ba ko wani abu makamancin haka. AK ya ɗan sauke numfashi, sannu da ƙoƙari Khalifa. To amma ya za a iya yin da shi ba tare da ta sani ba kuwa? Ko dai an bugar da ita ne ko kuma wani abu? Tabbas za a iya bata maganin bacci a yi, amma ba zai yiwu a yi a gida ba ko ɗakin likita ba. A ɗakin tiyata ake yi, bai kuma zama lallai a samu nasara ba a yin farko. Wasu ma sai kaga sun yi sama da sau huɗu, biyar, 10 ba a dace ba. Ƙwayayen suka mutu kafin ma a dasa su, ko bayan an dasa a cikin sai ya ƙi zama. Idan kana buƙata zan iya baka lambar wani likita ƙwararre akan wannan fannin. Zai maka ƙarin bayani sosai, zai ma iya nuna maka yadda ake yin komai insha Allah. Murmushi yake yayi da ɗaukar ruwa ya sha. Ai ko haka ma aka tsaya na gamsu Khalifa. Na kuma ji a raina baka wasa da karatunka. Tun da gashi tun a yanzu mun fara cin tagomashinsa. Ina ganin gaba idan ka zama cikakken likita abin sai ya faka. Allah ya maka albarka ya ƙara ƙwaƙwalwa. Akwai wasu bayanai da nake son sake tattarawa, da na kammala zan baka wani aiki insha Allahu. To yayanmu, na gode sosai, Allah ya ƙara girma da nasarori. Murmushi yake kawai yayi tare da amsawa da amin akan labbansa, daga haka kuma suka shiga wata hira. Sam su Zinnira ba su san da dawowar AK cikin gidan ba, tunda su Jamal suka ƙaru sai suka sake zaman sabuwar wata hirar. Sun dai san Khalifa na nan tunda bayan mai gyara ya kammala ya sanar mata zai jira dawowar yayan nasu. Kiran sallar la'asar da saka Jamal da Nawab fitowa masallaci shine suka haɗu da Khalifa da yayan nasu. Suna ta faman sunne kawunansu da tunanin zai musu faɗa, sai suka ji tsit. Tunda ma ya amsa gaisuwar tasu ya gaba, bai sake cewa da su uffan ba har aka idar da sallah suka fito. Khalifa ne ya dube su lokacin da suke shigowa harabar gidan. Ya ce ya kamata ku je ku tattaro waɗancan sauran mu wuce gida ko hirar ta isa haka. Cikin cewa Jamal ya ce wa yaya Khalifa, please, sai an yi magarba za mu dawo fa. Can gidan duk mutane ne, ni wallahi suna takura min. Ƙaniyarka ne mutanen da Allah je ka kira su mu wuce. Mutanen da kake magana duk sun kama gabansu. Ga aiki can a gida, kun zo nan kun zauna. Baki cike da iska Jamal ya wuce ciki ya kira su Minal. Duk wannan abin da ke faruwa yake na ɗan gefensu kaɗan yana waya. Sarai kuma yana jin su, amma sai bai ma nuna kunnensa yana jin su ba.
Ba fi mintuna 3 ba sai ga sun fito har da Zinnira da fuskar ta ke a kwaɓe. San bata lura da yake ba, na haka kai tsaye ta isa gaban Khalifa ta ce, "Wayyo ya Khalifa, dan Allah ka bar su. Hira fa suke taya ni." Ta ƙare maganar hawaye yana sako mata a kumatu. Tausayi ta bashi idan ya san shaƙuwa da sabon da ke tsakaninsu, sannan kuma akwai rashin sabo a tattare da ita nan ɗin, balle yayan nasu da ba sakewa yake iya yi da jama'a ba. Murya ya kwantar sosai cikin lallashi ya ce, "Haba auta, ai abin sai ya zama rashin hankali kuma. Ki yi haƙuri, gobe idan Allah ya kai mu sai su dawo, ku ɗora daga inda kuka tsaya, tunda ku shiririta ba ta ƙare muku. Kin ga yanzu aiki ne a can gidan sosai, su kuma da za su taimaka sun zo nan sun zauna. Aiki ya yi masu ni'ima yawa. Amma ya Khalifa, za su koma ai, kaga yanzu fa suna taya ni hira. In dai hira ce karki damu, ga yayan mu na a gida, ai sai ya taya ki." Ba tare da tunanin yana wajen ba ta ce, "Tab, yayan namu ne zai yi hira wanda ko dariya sai ya shekara ma bai yi ba?" Karab Bahijja ta katse ta da faɗin, "Baya hira? Amma ai ya iya soyayya ko? Ni fa nan gidan ma zan ma dawo da zama ya sun na sha kallo. Dan na taɓa ganin wata zazzafar soyayyar yayanmu da Anti Fara wani zuwa da suka yi na raka su gidan Uncle Yusuf. Ko kun ga abun? Wallahi Zinira zaki sha. Ke?" Khalifa da abun ya ishe shi ya saurin katse ta. Tun fara sakin zancen nata yake mata alamar ta shiru, amma ta ki fahimta. Su ko su Jamal hannu suka ɗora a bisa kawunan su suna zaro ido da bubbuga a bakin su na yi mata alamar ta yi shiru, amma ina, yarinyar kamar an kunna mata a batir. Tsawar da Khalifa ya mata kuwa baki ta turo cikin kunkuni ta ce, "Ya Khalifa, labari fa nake baku da kuma son kowa ya koyi irin yadda yayanmu ya iya soyayya." Kai kawai Khalifa ya girgiza yana ƙoƙarin danna dariyar da ke neman kubce masa. Ganin yayan nasu ya nufo inda suke yana saka wayar shi a aljihu alamar ya gama. Gyaran murya ya ɗanyi. Baba Ija mai bada lakca fa ta Zinira sai da hancin cikin ta ya wuntsula suka juyo a firgice su ukun har da Minal. Dan su ne dai suka juya ma inda yake. Kafin ma ya ce da su wani abu, Bahijja da Minal sun kwasa da gudu hanyar gate. Jamal da Nawab su kuma duk sun sunkuyar da kansa a wajen sun yi suman tsaye. Gudun da ya kar a wuce takaici a gunsu, su ma rufa musu baya suka yi don hanyar lafiya a bita da shekara. A bazata dariya ta sauce ma Zinnira duk da ita ma fa tsoracen take, amma yanda su Jamal suka dafe ƙeya da su Bahijja ya bata matuƙar dariya. Khalifa da shi ma dariya yake dannewa tana kubcewa ya afka mota yana faɗin, "Mu kwana lafiya yayan mu." Kai kawai ya jinjina mushi, tashi fuskar babu ɗigon ko murmushi, amma fa ran shi dariya yake yi, dan duk dauriyarka dole ne abin da su Mina suka yi baka dariya. Mai gadi kansa dariya ke yi dan har bangaje suka yi wajen gudun. Ganin Khalifa zai wuce, Zinira ta shirya nata gudun ita ma, amma tana ɗaga kafa za ta fece ta ji an cafko mata hannu. Da baki ɗaya ta rikice, dariyar da ta rage a saman fuskar ta ce ta ɓace ɓat. Da daga baya da ita gabansa yana kallon ta da birkitattun idanuwansa da ke neman saka ta sakin fitsari. Dan fuskar ya ƙara tsaugewa ta mau. Shi dai Khalifa motarsa ya harba yana dariyar ƙeta. Dan ya san dai Bahijja ta kunno wuta. Kuma gaskiya ta faɗa, in dai soyayya ce kam ya Abdulmutallab ba a magana. Shi da yake rayuwa a gidansu shi yake shan kallo. Cikin tsagwaron marere cewa Zinnira da idanuwan take tara ƙwalla ta ce, "Yaron wallahi ban ce komai ba. Allah Bahijja ce, ka tambayi ya Khalifa kuma." Uffan bai ce mata ba sai jawo ta da ya a hankali ta faɗa jikinsa. Rawa jikinta ya fara yi ba tare da ya bi ta kanta ba ya ɗauke ta caka ba zata. Babu shiri ta tusa kanta a ƙirjinsa sabida yanda abin ya matuƙar bata kunya. Ko da suka iso falon da kafa ya tura, haka ma da suka je ta ɓangaren shi da kafa ya tura. Duk yanda take zame zame bai dire ta a ko ina ba sai falon shi. Tana jin ya ajiye ta, ta ɗauko fuskarta daga jikinsa. Da baki ɗaya jikinta bari yake yi, ga tsoro kuma da zuciyarta ta cika da shi. Duk da bata taɓa ji a tarihi ko labarinsa ba ya taɓa dukan kowa a gidan nasu ba. Bar shi dai da barazana da mazurai. Hana rantsuwa marin da ya ma matarsa a London sanda ta shaƙe ta, shi ma ba wani lura ta da kyau ba a ranar dan a firgice take, sai da su Minal suka bata labari. Baya ta dinga ta tana girgiza kanta, "Ya mu ban ce komai ba fa, ka tambayi ya Khalifa." Hannayensa ya zuba a aljihu duka biyun yana binta a baya fuska a tamke, sai wani lumshe ido da budewa yake yi.
Kuma ya kasa motsa bakin ya ce mata komai. Ita yanayin da yake ciki shi ya ƙara ƙara mata tsoro ƙarara. Tana tafiya yana binta, sai ji ta yi ta dangane da bango. Juyawa ta a firgice ta kalli bayanta, ganin dai da gaske ta zo ƙarshe. Hankalinta ne ya ƙara tashi. Ta dube shi da sauri, yin ƙasa ta yi za ta durƙushe, ya riƙo hannunta.
Yayanmu wallahi. Hannu ya sa mata a bakinsa alamar ta yi shiru. Yana saka idanuwansa da suka canza launi cikin nata tare da saka duka hannayen shi a bango. Ya tokare ta yadda babu damar kuɓuta kenan. Gashi ya hana kuka, dole ta haɗiye. Sai dai zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Wani irin ƙasa da murya ya sosai, idanuwansa cikin nata da take son janyewa amma ya hana. Dama idan kuka zauna gulman mutane kawai kuka iya yi ko? Wallahi a yayan ba gulman kowa muke yi ba, ba ma yi kuma ka tambayi Girani. Ni yanzu da na ji ana tawa fa. Yayan ba fa gulma bace fa. To mecece sunanta? Shiru ta idan bata san me kuma za ta ce ba ita kam. Hakan da ta yi sa shi juya idanuwansa yana sauke hannunsa ɗaya da ke dafa da bangon ya maida cikin aljihu. Ya ce shi kenan, zan fara hukunta ki kafin ita mai baku lakca ɗin na kama ta da sauran ɗaliban nata. Wayyo yayan mu, Zinnira ta faɗa tana ƙara cewa wanda ya sa shi kallonta. Ga kuma hawayen da yake zubo mata wanda ya zare mata ido. A nan take ta maida hawayen domin irin gargaɗin da ya mata. Ni ne kuma bana dariya sai shekara-shekara ko? A'a wallahi yayan mu ba kai nake nufi ba, wani ne a can danya. Zinnira ta faɗa tana duban gefen da ya janye hannunsa. Hakan ya yi daidai da wayarsa da ta fara kuka. Aljihun shi ya kalla yana ƙoƙarin zura hannunsa zai ɗauko. Alhamdulillah, Zinnira ta faɗa a zuciyarta tana kwasa da gudu. Duk yanda yake so danna dariya a yanzu kam ya kasa. Dole ya yi murmushi har haƙoransa na fitowa tare da girgiza kansa. Ya ce zan kama ki har inda kika je ɗin ai. Daga haka ya kai wayarsa kunnen shi don Hajiya iya ce. Zinnira kan bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinta na can ciki. Ta murza a ƙofar ki tana sauke numfashi da faɗin, Allah na gode ma da ka kuɓutar da ni. Bahijja ta so ta ja min sallalin tsiya yau. Da ƙila ma zane ni zai yi. Sai kuma ta kwashe da dariya saboda tuno su Bahijja. Ina ma tana da waya yau da ta kira su ta ji yanda aka kwashe. Ba ta taɓa jin takaicin rashin wayarta irin yau ba. Har ta kai ta da zaman tunanin yanda wayarta ta ɓata, abun kamar almara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.